Malam ya ce babun, ga wani babi, mina shirki al-isti'azatu bi ghairi llahi wa qaulillahi ta'ala wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Shi ma dai yana daga cikin shirka. Malam ya fara lissafo mana shirkoki ne. Shirka shine mafi girman laifi da mutum zai yi, domin sako na kaba'ir yana ƙasa da shirka ne, domin Allah yana iya yafe shi. Amma shirka Allah bai yafe shi sai mutum ya nemi gafara a duniya kafin ya mutu. Wanda ya mutu da shirka tare da shi, tabbas ne wannan sai ya shiga wuta. Kuma wutan nan ita muke ta neman tsarin Allah da ita. To kaga kenan sanin shirkoki don mu guje su ya zama mana wajibi. Don Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda, yadda al'amari yake kenan, yace duk wanda ya ma Allah kishiya, ya hada Allah da wani a wurin bauta, to Allah ya haramta mai aljanna, kuma makoman shi wuta. Da hadisai da ayoyi da yawa da suka yi nuni akan haka. Annabi mu ma aka ce la in ashrakta la yahbatanna amalu wa la takunanna min al-khasirin. Idan kai mini shirka, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanka, to ayyukanka duka za su lalace kuma ka zamo cikin asararru. Allah ya tsara annabinmu da haka. Amma an ba shi tsoro balle mu, an gaya mai haka balle mu. Don haka mai hankali ya yi ƙoƙari ya san shirka don ya guje su. Shirka sauƙin aikatawa gare ta cikin mutane a yau, saboda an yi nesa da ilimi. Mai ke hukunta ɗabi'anmu? Al'ada da ra'ayi kawai. To shaiɗan kuma shine yake zamowa ƙarin mai taimaka ma mutane a haka. Mafi yawan mutane, Allah ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka biye ma mafi yawan mutanen unguwa, gari, ƙasa, to batar da kai za su yi daga hanyar Allah. Na ƙwarai ba su da yawa. Ko aksarun nasu la fasiquna, mafi yawan mutane, in ji Allah ya ce, fasikai ne. To yau yawan mutane ke hukunta komai, yawan mutane akan abu ke hukunta komai. To hatta shirka da tauhidi yawan mutane ke hukuntawa. Kaza yi kawai, kaza kaza, a'a barayi sun dame mu, zo akwai wani malami a can zai ba mu magani, ya je ya haɗa shirka ya baku, ku zo ku makala a gida kuna dogaro da wannan abu. Ana neman aljanu su zo su yi taimako, shirka ne. Ina neman aiki, ina neman aure, zo mu je akwai wani mai bada addu'a, lakani ko taimako ko sa'a ko wani abu, shi ma ya je ya ba ku wasu ƙa'idoji na shirka ko waɗansu ambaton sunayen aljanu na shirka. Yau wannan suke hukunta mutane, har yau an yadda su ne malamai. Amma mai wa'azin haram, kaza haram, kaza kar ka yi, ta wannan yana da fitina. E, wannan mai ɗaga hankalin mutane ne, wannan fitinanne ne, wannan sunaye marasa daɗi a kan shi. Amma sanda zai canza wa'azi ya dawo yana yin irin wannan sa'a da taimakon mata da mutane mabukata, to zan sai ya zamo karɓaɓɓe. Haka dama Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, akwai ban tsoro ga irin wannan. Wato duk sanda ya kira mutane ga tauhidi, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, sai zuciyarsu ta yi kunci. Amma wai za zikra allazina min dunihi idahum yastabshiruna. Yana canzawa ya zo yana magana kan abin da ya saba ma tauhidi, sai su riƙa bishara, wannan wa'azin ne yafi daidai, wannan rayuwar ita tafi daidai. Amma sanda yake kira kan tauhidi yana da tsauri, yana da wahalar sha'ani, yana takura ma rayuwar mutane. To mai hankali shine zai san shirkoki don ya guje su, domin suna raba mutum da Allah ne gaba ɗaya a duniya da lahira. Duk mai shirka baya cikawa da imani. To wannan yana daga cikin shirka wanda za mu ji shi ma na biyun nan, al-isti'azatu bi ghairillahi, a riƙa neman tsari da wani wanda ba Allah ba, a nemi tsari ga wani wanda ba Allah ba, abin da bai da iko.
Ina tsoron wasu mutane za su cutar da ni, malam a yi min wani taimako. Shi ma in sun zo cutar da shi ba yadda zai iya. Ka je kana neman taimakon shi ya taimake ka akan abin da zai cutar da kai. Wai menene ka aje Allah a matsayin mene? Me Allah yake yi? Aikin Allah ne yayi. Wannan ayyuka ne na Allah, shi ke tsara kowa. A abin da bai da iko, me zai iya maka shi wannan? Don haka ba a neman taimakon wani ya tsare ka. To sai ya kawo mana ayar Allah da ta zo cikin Suratul Jinni, aya ta 6. A ɗabi'ar Larabawa da in sun sauka gari ko sun sauka daji, suna halin tafiya gari zuwa gari da dabbobinsu da iyalansu, sai su tsaya, dare ya yi, bari su kwana a daji. In gari ya waye su ci gaba da tafiya. Sai su miƙe, in suka sauka a dajin sai su ɗaga murya, wai a ganinsu suna magana da aljanun cikin dajin ne, cewa ga iyalai na nan wurin, muna neman tsarin ka kai shugaban wannan wuri. Watan da kowane yanki na daji da aljani mai shugabantar wurin, da shi suke magana. Ka tsare mu daga sharrin mutanenka ko sharrin waɗanda suke ƙarƙashinka, wato sauran aljanu. Su kwana su tashi su ga lafiya lau, sai su kwashe iyali sai su tafi. Wasu sai su yi musu kyauta, su ajiye musu wani ɗan abu a wurin, cewa wannan sun ba su ne kyauta saboda sun yi musu aiki, sun tare su daga sharrin wani abu. Gasu sun kwana sun tashi lafiya lau, yanzu za su ci gaba da tafiya. Kuma suna ganin in ba su yi haka ba wani abu zai faru da su, saboda shugaban aljanun wurin zai ji haushi, kun zo mana wuri cikin dare, kun kwana ba ku ce komai ba. To shine Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani, wa annahu kana rijalun minal insi. Lalle akwai waɗansu mutane daga cikin mutane, rijal mutane, wato mazaje daga cikin mutane, ya'udhuna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari da waɗansu mazaje daga cikin aljanu. Maimakon su nema ga Allah sai su nema daga aljanu. Fazaduhum rahaqa, sai wannan ya ƙara musu tsoro, su suka zama a cikin tsoro suke su mutanen, saboda sun miƙa dogaransu ga wani wanda ba Allah ba. A tsorace za su kwana su tashi, su kuma aljanu girman kai yake ƙara musu, cewa ɗan adam ma yana neman taimakonmu ma balle wani. To shine Allah ya kawo wannan akan sigan hani ko ɓata irin wannan aikin. To shine abin da babin namu zai yi bayani kai insha Allah, domin waɗansu ayoyi kamar cikin Suratul Ahqaf da ake gaya mana, wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Wato wasu jama'a daga cikin aljanu sun taho suka ji karatu alqur'ani, suka ce mai ƴan uwansu ku yi shiru. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Da aka kammala suka koma suna ma dangin su aljanu wa'azi ga abin da suka ji na Qur'ani. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Suka ce ya mutanenmu, ya ku jama'anmu na aljanu, mun ji wani littafi da aka saukar tun bayan Musa alaihi salam, yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Wannan wa'azi ko littafi da muka ji yana shiryarwa zuwa da gaskiya da kuma hanya miƙaƙƙiya. Ya qaumana, ya ku mutanenmu ko ya ku aljanu jama'anmu, ajibu da'i Allah, ku amsa ma mai wa'azin nan na Allah, ku zamo musulmi, wa aminu bihi, ku imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, duk zunubanku za a yafe muku, wa yajirkum min azabin alim, a kuma kange ku daga azaba wanda yake mai radadi. Wanda a Suratul Jinni kuma an ba mu irin kwatankwace wannan labari, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. To wannan yana nuna aljanu akwai musulmi na ƙwarai a cikinsu, akwai kuma na banza a cikinsu. Kunna tsara'ika ƙidada, ga sunan daban-daban, yanayinsu daban-daban. To shi ɗan adam Wanda yake da ciwo a zuci sai ya je ya nemi taimakon su cewa su tsare shi har gari ya waye, sai ya tashi ya tafi in ya gama abin nan. To sai nan ake kawo mana hadisi, me ya kamata ɗan adam musulmi ya yi idan irin wannan ya faru da shi? Zai sauka masauki, mota ta lalace a daji, kwanan daji ya kama ka misali, ko ma gidanka, ko ma ina za ka haɗa zango, ko da ba kwana ba ne, ga haɗa zango za ka yi, to me ya kamata ka ce? Sai malam ya kawo mana hadisi akan haka. Wa an Khawlata binti Hakim radiyallahu anha qalat: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: man nazala manzilan faqala. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji shi yana cewa duk wanda ya sauka wani masauki sai ya ce: a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wato a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ina neman tsarin Allah, wato da kalmomin Allah waɗanda suke cikakku daga sharrin duk abin da ya halitta. Me zai faru? Annabi ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi zalik. Lam yadurruhu shay'un, ba wani abu wanda zai iya cutar da mutum, babu wani abu wanda zai iya cutar da mutum. Kuma nan aka ce fa nakira ne fi siyaqin nafi fata'umma kulli shay, komai ya shiga. Kunama ba za ta harbe ka ba, maciji ba zai sare ka ba, aljani ba zai taba ka ba, komai, ko da da ciwo ma na iska da za ta taho da shi ka shaƙa, ko sanyi ya shige ka, ba abin da zai cutar da kai. Domin nan da aka ce lam yadurruhu shay, ba wani abu da zai cutar da shi. Shay'un ɗin nan yana ɗaukan ko menene, ko menene ba zai iya cutar da mutum ba. Ga kalmomin ba tsawo, ba wahala, ba komai. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Sheikh bin Baz ya ce ba laifi ka maimaita sau uku, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan maimaita addu'a sau uku ko magana sau uku. Sheikh bin Baz ya ce ba laifi in ka faɗi wannan sau uku. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. To duk wani abu ba zai cutar da kai ba, ko menene. Wannan laƙani ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da wani ne zai ba mu laƙani, mun yadda da malantan shi, sai mu ce ai malami na ya bani laƙani. To wannan manzon Allah ne da kanshi ya ba da wannan laƙani. Don haka shi ne gaba da kowane irin laƙani da za a baka, kyauta kuma cikin sauƙi. Ko da likita ne ya baka magani ya ce wannan ciwon naka, je abin nan pharmacy ka sai wannan maganin, za ka samu sauƙi. Zo a maka allura, za ka samu sauƙi. To za ga mutum ba zai yi wasa da wannan ba. Likita na ne ya ce min kaza. Ko da ya ce bayan sallar su bai ka riga ɗan yawatawa, kana shakan iska, kana motsa ƙafa, sai ga mutum ba zai wasa da wannan ba. To haka nan ya kamata musulmi ya ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmanci. Idan har ya faɗa, to nan ya kamata yi, kada ya yi waiwaye, kada ya ji shakku. Wannan hadisi ne da al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Faɗin a'udhu bi kalimatullahi tammati min sharri ma khalaq, ba abin da zai cutar da kai idan ka sauka kowane masauki ne ka faɗi wannan. Ko masu satan mutane, motar ka ta lalace hanyar Abuja ko hanyar ina inda aka fi satan mutane, kada ka mance da wannan addu'a, karanta ta. Mai satan mutum ba zai iya satan ka ba, saboda faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a shakku a ciki. Kaga manzo Allah ya ba mu maganin dukkanin matsaloli wanda suke damu. Mota ta lalace, to ya zaka iya? Dole ka tsaya ne, sai kai addu'a. Ko dalili ya sa dole ka tsaya kai sallah. Amma ka ji labarin wasu sun tsaya wurin an kama su an sace, sai an ba da miliyan 10 za a sake su. Kana tuna wannan hadisin sai ka karanta. Da izinin Allah mai satan mutum ba zai iya satan ka ba. Ba abin da zai iya faruwa da kai na sharri ko na batanci. Kalmomi masu sauƙi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. To nan ya kawo ƙarshen wannan babin.
Sai kawo mana masail, fihi masail a cikin wannan babu.